Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Shi dai aikin titi wani abu ne wanda ke da matukar mahimmanci a cikin al'umma, kuma babban burin kowace al'umma shine su ga sun samu hanyoyi masu kyau a duk inda suke. Sai dai kuma biyo bayan kammala wasu ɓangarori na aikin titin, abin da ya hada da shataletalen gidan gwamna har zuwa kewayen kasuwan bacci, wasu daga cikin al'umma da ke zaune a mahaɗan wasu daga cikin titi, tun daga kan mahaɗan AA Rano da kuma tsohuwar Salsabil Roundabout da kuma junction na Poly Quarters, sai kuma mahaɗan masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A cewan al'umman da ke zaune a wannan wuraren, ana yawon samun haɗari a sakamakon rashin ƙarashi wannan titi, inda a kusan kullum sai an samu haɗari. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan wurin. Isar muke da wuya muka cimma wasu daga cikin keke napep sun yi tawo mu gama, inda aka yi mummunan hatsari, tuni aka kwase su zuwa asibiti. Shirin Gari Ya Waye mun zanta da wasu daga cikin al'umman da ke kewaye da wannan titi.
Sunana Jabir M Umar. Abin da ya faru a nan gurin shine keke napen ne da keke napen. Ɗaya yana kan hannun shi wannan na tafiya, ɗaya kuma ya fito haka. To shi wanda ya fito haka, tsakanin da Allah yana gudu sosai da ya kamata, dan shi wanda yake aka ma ina bayan shi. To sai kuma garin shi wannan ya taka birki ya dan kauce mai, sai suka irin haɗewa haka. To haɗe wanda suka sai keken sai ta juya. To gabaki ɗaya kuma keken akwai mutane a cikinsu, sai ya faɗo duka ya danne su, wanda jama'a suka rurugo dai aka kawo ɗauki aka ɗaga su. So akwai wadda ta ji ciwo ma haka. So duk wanda dai dan samu rauni haka an kai su asibiti. Idan da akwai traffic light, duk wanda ya zo dole ne ka bi doka da oda. Ko da ba a sa traffic ba, inda za a samu traffic man masu ba da hannu a gurin, to kowa ya zama wajibi in ya zo ya kiyaye doka da oda, yanda sai an baka hannu sannan ka samu ka wuce.
To, suna na Hajiya Basira. To, da Allah da Annabi, su gwamnati muna kiran su su sa mana traffic, tunda gaskiya ana hadari sosai a nan. Ana hadari, ana karya yara diyawa. A taimaka mana, ba dama mu kai yara je siya abubuwa ya mana yawa. Su taimaka mana saboda Allah, a zo a sa mana traffic.
Ana samun hatsari sau nawa a rana a wannan wurin?
Safe, rana duk ake yi. Ranan nan wallahi yara mutum uku. Wallahi nan gaban shago na wallahi moto ya buge su.
Sunana Comrade Awal Tahir. Wannan junction kusan junction ne da mu muke sana'a a wurin. Kuma mahaɗa ce da ta haɗa kusan kusurwa guda hudu. Ababen hawa suna bi ta wannan wurare. To yanzu nan an samu wani mummunan hatsari wanda ya jirkita mutane da ɗan dama sakamakon gudu mara misali da 'yan keke napep suka yi. An samu gyara, tituna sun yi kyau, babu gargada, babu wani tulluwa. Don haka ababen hawa sun samu dama na su gudu yayin da suke so su gudu. Wannan shine matakin farko da su masu ababen hawa suka yi amfani da wannan daman.
Amma wasu na cewa duk da cewa an kammala wasu daga cikin hanyoyin nan, da dama daga cikin hanyar aka gyara akan yi amfani da traffic light, amma nan wurin ba a kai ga an sa traffic light din ba. Wasu na ganin cewa rashin sa traffic light ɗin nan na daga cikin dalilan da ke haifar da wannan matsala. Me za ka ce?
Wannan shine babban makasudi. A tunanin da muka yi, dama ana kammalawa za a bi a sa traffic light. Idan kuma ba a kai ga lokacin da za a sa ba, to ya kamata a ce a duk waɗannan mahaɗa akwai jami'an tsaro wanda suna kula da ba da hannu da yadda ababen hawa suke tafiya akan hannu. To amma gaskiyar magana babu su, ba a sa wa'annan jami'an tsaro ba. Kowa yana yin abin da ya ga dama ne. Don haka
Muhammadu Sani, idan mutum ya kai junction kamar irin wannan junction haka, ya kamata mutum ya saurara, ya duba wanda yake gaba da shi ko wanda yake bayan shi kafin ya kauce. Inda a ce akwai traffic light ne, in Allah ya yarda zai yi sauki, bai kamata ya kasance haka ba, domin wannan hanya babban junction ne wanda ya kamata kowane wuri wanda suke zuwa daga cikin Tudun Wada, daga can Anguwan Sunusi, daga Central, daga Express bypass, hanya ya hadu wuri daya gaskiya. Kuma ga gidan mai kusa wanda hada-hada mutane sun yawa.
Sunana Abdullahi Maina. To, abin da yake faruwa a wannan junction, mutane ne da rashin haƙuri. Yawwa, saboda gwamnati ta zo an yi gyara don a samu sauƙin gosulo a hanyoyi. To amma mutane suna wasa da rayuwarsu. Ba wanda zai zo gurin nan ya ce bari ya zo traffic ya ɗaga kafa, kowa yana takaman nan hannun shi ne. Mutane sun zo suna zubar da jinin mutane a ba gaira ba dalili. Tunda menene, ka biya mai mashin ₦150 zai kai ka wani guri, ya zo an haɗa azdan, Wanda 100,000 ma ba za ta yi ma maganin wannan abun ba.
Akalla ana samun hatsari sau nawa a rana?
Ana samun hatsari a gurin nan akalla ba a gasara ba kamar so bakwai ko so takwas kowanne rana a gurin nan.
Babban abin da na sani kuma nake son a ja kunnen matasa game da wannan hanya, suna gudu na wuce kima saboda rashin sanin ka'idar tuƙi da sauransu. Saboda haka ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta ja kunnen matasa, saboda wannan gujin da suke, wannan ya bullo na a guje, wannan ya bullo na a guje, idan aka haɗu ana mummunan haɗari.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.